Honorable Salisu Usman Masu, shugaban ƙaramar hukumar da ba a taɓa yi ba a ƙaramar hukumar Fagge. Duk Kano babu wanda yake abinda shugaban ƙaramar hukumar mu na Fagge yake yi. Daga Abuja kwanan nan an zo an bashi certificate na lambar yabo a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukuma na farko wanda ya fara yin aiki standard irin wanda mai girma gwamna yake so, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma sannan ya gina mana makaranta, sabon makaranta ce ga ta nan a cikin Maryam Abacha. Sannan ya gina mana asibiti, shi ma gashi nan a mazaɓar Fagge D2 yake. Ka shigo ƙaramar hukumar Fagge kewayenta da saƙo, ba inda ba za ka samu saƙon mai girma shugaban ƙaramar hukuma ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Kana magana da Halifa Sarkin Yaƙin Salisu Masu a yau, kuma kana magana da sakataren jam'iyya na jam'iyyar mu ta NNPP mai albarka, ta wadda take a ƙarƙashin hukumar Fagge, wanda muke a 'yan mata gabas mai albarka.
Me ke tafe da kai wannan waje?
Abin da yake tafe da ni, abu na farko shine na zo ne in miƙa saƙon barka da sallah ga shi mai girma madugunmu, madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan kuma in miƙa wa Alhaji Abba Kabir Yusuf shi ma saƙon godiya ta barka da sallah, yadda aka yi sallar nan lafiya, Ubangiji Allah ya maimaita mana lafiya. Akwai kwamishinoninsa wanda ya naɗa suna yin iya bakin ƙoƙarinsu wajen kyautatawa 'yan jam'iyya, su ma muna yin amfani da wannan damar muna musu barka da sallah. Sannan in ka shigo local government ɗina ta Fagge, akwai shi mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha wanda zai yi empowerment aƙalla ba a ƙasar ba sama da mutum 1,000 da wani abu na maza ne. Wannan shi ma zai zama a cikin barka da sallar zai bayar. Wannan abu ne wanda za mu yaba masa a matsayinsa na gwarzon shekara wanda ya fara a wannan lokacin, zai fara daga maza zuwa har mata. Ya yi wa mata cikin last month da ya wuce ya ba wa mata, yanzu kuma zai zo ya ba wa maza filaye, zai ba da babura, zai yi abubuwa dai da dama da sauransu. So muna yaba masa sosai ƙwarai da gaske. Sannan shi ma in tafi wajen mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayyar mu mai wakiltar mu a ƙaramar hukumar Fagge, Right Honorable MB Shehu Fage. So shi ma yana yin iya bakin ƙoƙarinsa, Allah ya sani, in dai zaka masa adalci ka faɗa aikin da yake yi, yana yin aiki daidai gwargwado, daidai misali. So shi ma akwai 'yan kurakuran da muka gani wanda mu shugabanni ne dole mu kirawo shi mu ja masa hankali a kai da ya ringa dubawa, more especially a mazaɓanmu ta 'yan mata gabas. Ni yanzu ina sakataren jam'iyya na 'yan mata gabas. Mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya ya yi abubuwa da dama wanda mu a matsayinmu na shugabanni ba a organizers ɗinmu, ba a yin komai da mu, sai mu ga cewar kamar mun tura mota ce ta balbale mu da hayaƙi. Kuma sannan mun ji saƙonsa yau ma zai ƙara yin abubuwan alheri ya ci gaba da yi, muna goyon bayan shi insha Allah.
Wai amma a matsayinku da kake magana na shugabanni, ba ka ganin cewa idan aka yi wa al'umma abin da suke so, ko ku ba a neme ko ba abin da kuke buƙata ba?
Eh, ai mu biyan bukatan mu al'umma su ne biyan bukatan mu. In al'umma sun sami biyan bukatan su, mu me muke nema a wajen al'umma? Ai mu zaman lafiyar al'umma da samun kyautatawa yadda ake wa al'umma, ai mu shine farin cikin mu. Sannan zan ƙara jan hankali akan shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar mu na Fagge, Honorable Salisu Usman Masu, shugaban ƙaramar hukumar da ba a taɓa yi ba a ƙaramar hukumar Fagge, kuma shugaban ƙaramar hukumar da yake ƙoƙari duk Kano babu wanda yake abinda shugaban ƙaramar hukumar mu na Fagge yake yi. Zan ma yi amfani da wannan damar in miƙa barka da sallah ga su 'yan main kwamiti namu na gidan mai girma chairman da kowa da kowa. Ina masa fatan barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya.
So mai girma zaɓaɓɓen ciyaman ya zo da ƙuduri na alkhairi wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf yake so. So mutane in za su iya tunawa, a wannan lokaci, lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake kamfen ɗin shi, abin da yake fara faɗa wa mutane cewar shine ilimi lafiya. A ɓangaren ilimi, mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya taka rawar gani 100%. Don yanzu kai ɗan jarida ne, zan baka assignment ka shigo ƙaramar hukumar Fagge, kewayenta da saƙo, ba inda ba za ka samu saƙon mai girma shugaban ƙaramar hukuma ba. Akwai ayyukan alkhairi da ya ɗauko wanda gwamnatin jihar Kano ta sani, kuma ya kamata mu ƙara nusantar mata da cewar ga irin abubuwan da yake yi. Daga Abuja kwanan nan an zo an bashi certificate na lambar yabo a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukuma na farko wanda ya fara yin aiki standard irin wanda mai girma gwamna yake so, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma sannan ya gina mana makaranta, sabon makaranta ce ga ta nan a cikin Maryam Abacha. Sannan ya gina mana asibiti, shi ma gashi nan a mazaɓar Fagge D2 yake, shi ma wannan aikin an je ƙarshe. Na baka assignment ka je ka duba.
To ai amma ana ganin cewa duk aikace-aikacen da ake gani a cikin ƙaramar hukumar kamar aikace-aikace ne wanda mai girma gwamna yake yi a faɗin jihar Kano, ba wanda kuke magana cewa ciyaman ɗinku yana yi.
Eh, in ka ce aikace-aikace ake yi a ƙaramar hukuma, ai ba laifi kai ba. Mai girma gwamnan nan kowa ya sani, da shugaban ƙaramar hukuma da gwamna da abu ɗaya ne ya yi su. In shugaban ƙaramar hukuma ya yi, ya yi da yawun gwamna. In gwamna ya yi, ya yi da yawun shugaban ƙananan hukumomi gaba ɗaya. So mu kiran mu, mun san cewar a baya ai an ba wa wasu kuɗin, an yi kantomomi. Akwai kantoman da ya zo ya yi wata 6 a ƙaramar hukumar Fagge, ko block ɗaya bai iya gina mana ba, block guda ɗaya bai iya gina mana ba a ƙaramar hukumar Fagge.
Amma an jiyo 'yan ƙaramar hukumar suna son barka.
Eh, to ai san barka dole si. Yanzu Alhaji, misali, bari in ma misali, ba ma misali bane, a firi yake, kowa ya sani. Ka je ka shiga ƙaramar hukumar Fagge ka duba ka gani, duk wanda zaka tambaya in dai ɗan Kwankwasiya ne, ba wanda baya karɓar standing order, kowaye shi, ban cire ma zani ba, kowaye shi, ba wanda baya karɓar albashi a wajen shugaban ƙaramar hukuma a wata. Kuma sannan banda wannan abin da yake, akwai makarantar Alfa da ya ɗauko. Aikin nan da yake, aƙalla ba a ƙasar ba, aiki ne wanda zai ja kimanin kuɗi miliyoyi, wanda in aka gaya ma cewar gwamnati ce ta yi, za ka ce ai ba kuɗin ƙananan hukumomi ba ne aka turo. So mai girma ciyaman ya shigo da tsararruka.
To ba ka ganin ana magana cewa yanzu kowanne ana ba shi kuɗaɗensa na ƙaramar hukuma domin aiwatar da aikace-aikace?
Na baka assignment, kowane wata in ya zo, ka zo ƙaramar hukumar Fagge, ka zo ka ɗau record, ka duba, ka tabbatar da abin da nake gaya maka.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine zan yi akan mai gidana, uban ɗakina, Allah ya ƙara masa girma, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara biya masa buƙatarsa ta gaba. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, wannan aikin da ka ɗauko na alkhairi, Ubangiji Allah ya cika maka burikanka na alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ka gama lafiya. Shugaban ƙaramar hukuma, ka yi abin da Fagge take so, ka yi abin da Fagge take buƙata. Ko yanzu ka bari, ka bar legacy.